Jama'a, ku taya ni da yaɗa wanga bidiyon. Bidiyo ce ta godiya da jinjina ta ban girma zuwa ga shugaban ƙasa. Monsieur le Président, ta hannuna da bakina 'yan ƙasa na ma godiya. Mun yi kira, 'yan ƙasa sun kira ni, ambassador, ka yi magana akan magana ta haya. Na ce ku kwantar da hankalinku. Wannan magana zan kai kuka wurin shugaban ƙasa. Wanda ya zo don shahe ma al'umma hawayensu. Na ce ina da yaƙini da yarda cewa wannan kukan zai samu karbuwa. Idan ba ku manta ba, magana aka yi ta farko, siminti ya yi tsada. Na kai kukan, ya karɓa. Ya ce magana kake ta talakawa, don haka mun riƙa kuma sai mun kawo sauƙin. Bayan siminti ya yi arha, muka kai kukan mai haka, magani, abinci. Na ce, Monsieur le Président, magana ba ta ƙare ba. 'Yan ƙasarka suna kuka dangance da haya. A shiga a hita gidajen gari na 'yan Nijar ne. A kallashin mu ya kamata a samu mafita, al'umma su ji sauƙin haya. Monsieur le Président ya karɓi kiran saboda magana ce ta 'yan ƙasar shi, kuma shi ya zo saboda 'yan ƙasa. Maganar da nake muku, insha Allah kwanan nan za a hiddo doka, ko in ce ta hito, amma ku jira ku ji ku gani, wadda za ta ƙayyade nawa ɗan ƙasa ya kamata ya biya akan gidan haya. Shin wa ke mana haka in ba shugabanninmu ba? Idan ka gamsu da wannan shugabancin, to abu guda za ka musu addu'a. Allah ya ƙara sa musu son talakawa da tausayinsu da son ƙasa. Su ci gaba da mana duk wani abu da muke buƙata. Monsieur le Président, 'yan ƙasa suka ce shekara 1000 a ƙarƙar mulki. Matuƙar za ka ci gaba da musu abin da suke.